Game da ilimi, wato ina fara daga kan malaman da kansu. Malaman da kansu ba sa girmama ilimin, ba sa girmama martabar ilimin, ba sa girmama martabar da Allah ya yi musu. Allah da kanshi yana girmama malamai, jama'a. Mala'iku da kansu suna girmama malamai. Kai, ba malami ba, ɗan islamiyya in ya fito zai tafi islamiyya, mala'iku Allah ke aje mishi dama da hagu su ne mishi fareti kamar yadda ake shugaban ƙasa. Ilimi na da daraja ko bai da daraja? Yana da daraja. To an samu wasu daga cikin malamai ba sa ladabi game da ilimi. To sannan sai aka dawo kuma wannan rashin ladabin sai ya haifar da samar da ɗalibai marasa girmama ilimi. Sannan sai aka samar da al'umma marasa girmama ilimi. Misali jama'a, ni ɗin nan da kuka ganni, na tashi na ga gidan mahaifiyata, wato gidansu gidan malamai ne, sunan gidan ma kenan gidan malamai. Tun na ƙarami sai na ga in an kai mu, duk wanda zai wuce sai ga tun daga nesa ya cire takalmin shi, sai a ce saboda an kusa gidan malamai. To ni tun na ƙarami ina mamaki, shin shi wai ba a wuce wannan layin na ƙofar gidan malamai da takalmi? Shin takalmin ne ba zai tafi ba ko me alaƙa sai an cire takalmi? Sai ga kilomita 1 kafin a taho sai a durƙusa sai a cire takalmi. In aka zo kuma malamai suna zaune suna karatu, sai a ɗibi kadada, wato kunya kamar 10, sai a je a zube, sannan a sake ruku'u da kai a yi gaisuwa. Wannan wai duk ana yi ne don me? Girmama ilimi da malamai. Aka tashi aka yi wa'azi, aka ce akwai kurakurai a wannan fagen. To da in aka zo gyaran kuskure, jama'a kun san gyaran kuskure ya fi yin daidai tun farko wahala. Ka duba da kyau, in har tele ya kuskuren ɗinka maka rigar sallah, to wallahi ka ba wanda ya dace da ita, kai ka siyo yadi. Dan in aka je gyaran ta to za a samu matsala. Matsalar farko da za a samu shine ba za ka ci idi da ita ba, dan bai da lokacin gyaran ta, yanzu sababbi yake ɗinkawa. Kaga kuskure ya faru. Hannu ne ya maka yawa, eh to ƙarshe.